Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na 12. Da Umma ya haɗu ta fito tana sauri don ta makara, kauce mata ya nufin yi don kada su haɗe. Amma sai cewa ta, wallahi kan yaro ya ka gare ni da uwar yaro zan yi a gidan nan. Bai ko gaishe ta bai wuce abin shi wurin mahaifin nasu da amsa kiran da yake mashi. Ya samu yana gab da fita ya shigo falon da sallama suka gaisa. Yake cewa, Hauwa ta faɗa maka kenan ina neman ka ko? Dan na san in ba shi ba ba za ka zo mu gaisa ba. Anya Umar, kana kyautata wa kanka kuwa? Baba, ka yi haƙuri, lokacin da nake fitowa sai na samu ka fita, ko kuma lokacin da zan fita baka fito ba tukunna. Ba sannan ba. Ka yi ƙoƙari dai ka gyara ko dan kanka. Ya zance da na ji na batun fita ƙwallon ku yake ne? Dan bana son abin da zai je ya ƙara saka shashancin ka kuma a bayan idon mu. A nan mun ma ina ya aka ƙara, balantana kuma kayi gaba babu kowa a gurin. Baba, insha Allah ba zan yi wani abin da zai bata muku rai ba ko martabar gidanmu ba. Daga baya kenan. Amma Sadauki, yaushe kuma? Ai kayi waƙa amsa maka ko? Dan tunda ka bari kishiyoyin uwarka suka fahimci halin da kake ciki, ai ba abu ya riga da ya ɓaci ko? Sai dai a ce kawai Allah ya kyauta. Nan dai Sadauki cikin dukar da kai yi ma mahaifin nashi bayanin komai yadda abin yake kuma fahimce shi. Ga mamaki sai ya ji uban nashi na cewa, Allah ya saka hakan shi yafi zama alkhairi a gare ka da mu ma iyayenka gabaki ɗaya. Ya amsa a sanyaye da amin baba, insha Allahu alheri ne ma hakan da yardan Allah. Ka dai kula don Allah ka kula da rayuwanka, don mu shine abin da addu'a mu a gare ka a koyaushe. Allah ya sa ai a cikin sa, Allah ya tsare ka ya kare. Ya ƙarasa amsa da faɗi a sanye cikin farin ciki da jin daɗi. Na gode baba, ya ce tare da miƙewa bar ɗakin cikin farin ciki. Ya shiga ɗakin mahaifiyar shi da murna yana faɗa mata da yadda suka yi da uban nashi. Ya ce, Majira Allah ke ma sa min albarka, don baki yadda ba gaskiya babu inda zan tafi ne kam. Sadauki, Allah ya maka albarka, Allah ya sa a tafi a sa'a da lafiya cikin nasara. Har ya kai har ƙasa ya kai na faɗin, Maji na gode, na gode muku da ke da baba, na gode ma Allah. Bai ko tsaya cin abinci bai fita daga ɗakin zuwa club ɗinsu. Ya shaida musu yardan mahaifar shi akan tafiyan shi. Maji ta bayan shi cikin tausayawa, tausaya mashi irin na ɗa da mahaifi. Ta san kwanaki akan baƙin cikin rashin yardansa ya sa shi zuwa ya sha kayan ƙwayoyin nan ya zo musu gida a bige. Yau ta san cewa duk abin da yaro ke ra'ayin shi, in dai babu illa a cikin sa, to ka ƙyale shi kawai, sai dai naka ka bi shi kawai da addu'a da kuma fatan alkhairi shine mafita. Amma idan ka hana sai su ga baka ƙaunar su, bar kawai su sha abin kawar da hankalin su ko za su samu relief akan magana. Wannan kenan. Tun bayan dawowar Raiha daga tafiya gaba ki ɗaya ba ta son fita zuwa ko ina. Koyaushe tana gida sai faman bacci take kamar wacce ta yi wani aiki. Gaba ɗaya ta kashe wayanta kuma ta hana kowa ganin ta. Ta yi haka ne don gujewa Nasir kawai. Kusan sati 2 yana sintiri a ƙofar gidansu. Gashi tun dawowanta wayanta a kashe yake mata. Ranar ta buɗe wayanta bayan kamar minti 10 kiran unknown number ya shigo mata layinta. Da farko ƙyale kiranta har ya gaji ya tsinke don kanshi, amma sai gashi mai kiran bai haƙura ba ya ƙara kiranta again. Cikin kasala ta ɗauki wayan sai ta ji muryar cikin Turanci ana cewa, "Hey baby, it is me Michael, your friend from Lagos. I hope you remember me now." Cikin wata murya ta ce, "You mean Michael, Nasir friend? Yes, it is me baby. I call your number several times, it's switch off. What happened with you baby?" Baki ta tana faɗin, ɗan rainin wayo kawai, har ma kana tambaya ta abin da ya same ni. San bata tsammanin ya taɓa iya Hausa ba, sai ta ji ya ce, don Allah ki haƙuri, na san ba mu miki adalci ba, shi yasa na kira layin ki na baki haƙuri. Dan ban san abin da zai dawo, ban san abin da zai dawo a gare ni wata rana ba. Maimakon ta yi magana sai ta kama kuka. Dama gashi mahaifiyarta ba ta nan a gida, ta tafi maƙwabtansu. Cikin ruɗewa Michael ke ce, ki haƙuri ta saurare shi. Yake cewa ta yi haƙuri ta saurare shi, na san magana da ita ne. Da ta dakatar da kukan da take yi, yake cewa, kina ji na baby, dama na ɗauko numban ki ne ba tare da sanin abokina ba. Don kawai na kira ki saboda ya bani labarin irin abin da yake maki wanda ban ji daɗin shi ba, kuma ranar ban san cewa two in one za mu maki ba, don mun shirya da shi ne kan cewa ni kaɗai zan yi amfani da ke. Wani abin da baki sani ba yanzu haka ma na yana planning ɗin yadda zai fita da ke waje. Ya sayar da ke ga Turawa domin ya tara kuɗi. Ba ke ce ta farko da yayi wa hakan ba, akwai 'yan mata biyu da ya kai waje daga garin kuɗin nan. Bata san lokacin da ta ce ba what da ƙarfi ba cikin wani irin murya mai ƙarfi. Ya ce, cool down my friend, kin bani tausayi ne don na ga ke yarinya ce ƙarama. Kuma the way yadda na ga kina kuka yasa kika bani tausayi. Ba zan yi da yaudare ki ba, shi yasa na kira ki na faɗa miki kuma komai, da fatan zaki rufe ni ba za ki bari ya san na faɗa miki komai ba. Godiya take ce masa tana faɗin ta gode ta gode. Ce babu komai, sai dai idan kina da account ki turo min, zan tura miki da kuɗin ki. Don shine ya hana na biya ki tun kuna nan, ya ce wai free sex ne na yi da ki, ni kuma I can't, dole ne na baki haƙƙin ki. No, ka bar shi kawai, babu komai, na gode. Sai kawai ta kashe wayan. Kifewa ta saman ɗan katifan ɗakin ta ta shiga gurza kuka wiwi tana cewa, Nasir, Allah ya tsakanina da kai wallahi.
Sai kuma ta shiru ta fara tunani na san dakata sanin da take wa Nasir din. Ya haka da ita ta kasa fahimta irin san da Nasir din yake mata. Sai yanzu ta fara tunanin lallai maganar Michael da yana da ƙamshin gaskiya sosai. Dan a wannan tafiyar ta fahimci wasu ɗabi'un shi da bata san shi da su ba. Bai da tausayi ko kaɗan, son kanshi yayi yawa, bai damu da damuwarta ba ko kaɗan. Shi kam shi dai kawai ya kan shi ya sani. Gashin banda ba dan sayayyan da ya mata ba, bai bata komai ba, haka ya bata ta dawo gida sai dan 5,000 da ke hannunta. Gashi kayanta da ta sayo ta rasa yadda za ta fitar da shi ta amfani da shi a gida. Kan kar a tambaye ta ina ta samo shi, don har yanzu tana da sauran burbushin tsoron iyayenta a cikin ranta. Maganar Michael ya matuƙar tsaya mata a rai sosai, don duk da bata ga Nasir ba, amma matuƙar tsoron shi take ji a ranta. Ko da Raiha ta fara fita bata yadda ta haɗu da shi ba, sai guje mashi take yi duk inda ta san za su haɗu ba ta yadda su haɗe da shi. Wata rana tana tsaye tana jiran taxi sai ga wata farar mota ta tsaya a gabanta. Bata tsaya kallon kan motar ba, sai ƙoƙarin tare mota take yi, hankalinta yana kan titi. Ya fito daga cikin motar yana sanye da shadda kalar kakin soja, ta yi matuƙar mashi kyawu sosai, da haka yake yaudarar 'yan matan gari. Don Allah ya mishi matuƙar kyawu, don duk shigan da ya zai amshe shi ya masa kyawu sosai ya karɓe shi. Baby ya ƙaraso yana faɗi kamar bata ji shi ba. Sai ta kawar da kanta tana ƙoƙarin shiga motar da ta tare din. Da sauri ya ƙaraso gabanta yana cewa, haba baby, wai me ke damun ki ne don Allah? Na fara rasa gane kanki. Wani kallo ta mishi kamar bata san shi ba, tana ƙoƙarin zauna a motar da za ta shiga din. Hannunta ya riko da ƙarfi yana faɗin sunanta for the first time, saɓanin baby da yake ce mata da. Ke dai Hawa, me ke faruwa ne please? Sake min hannu ta ce cikin wani zazzafan murya da take ƙoƙarin ƙwace hannunta daga riƙon da ya mata din. Mamaki sosai abin ya ba Nasir din, don dai shi ya san lafiya suka dawo da ita daga tafiya. Look baby Raiha, ki faɗa min idan wani abin ne ya faru ne please, dan ban san irin laifin da na yi miki ba. Kawai ra'ayina ne hakan, na nisanta kaina ne da kai don baka yi min ba. Magana ta sanya shi murmushi ce, to ni kin min ai. Ko ba shi kenan ba, ki tsaya please mu yi magana mu fahimci juna, kada ki tara min mutane please. Da sai ya ɗauki zance, amma sai ga fimfirin Raiha ta shige mota ta tafi abinda ta bar shi nan tsaye. Gurin Burosha ta tafi don dama kayan aikin ta sun kare, gashi kuma tana son jikin tana son ta ji ta a network sosai don kwana biyu da bata sha ba, duk wani kala take jin jikinta. Shi ko nasu nan ta bar shi da mamaki don ya kasa fahimtar abin da ya mata din. Sai da tunanin shi ya tsaya ne ko dai yadda ya mata a Lagos ne yasa ta yi hating din shi. Wannan yarinya me take nufi da shi ne? Sai da tafiya ta nisa take son ta bata mai show ɗinsa, wallahi bata isa ba. Don na riga da na fara sanin fita da ita waje, ga shegiya na san ba ƙaramin kuɗi zan samu a kanta ba. Don shegen daɗi gare ta. Wani dan dai son kuɗi ne kawai da ya rufe mini ido na, ai da ba zan yi rabuwa da ita ba. Gidan mahaifin shi ya nufa inda ƴan ƙannen shi suna ganin shi suka taso da murna suna mashi sanda zuwa. Duk cikin su babu sa'ar Raiha dan sun girme mata da shekara 5 ko 4. Bayan ya gama gasawa da su ne yake tambayan gaban hajiyar shi da ke zaune saman kujerar ya zauna yana mata ina kwana. Ta amsa cikin dakewa tana ce mashi lafiya. Ya ƙara tambayan ta gida da sauran al'amuran gida. Nan ma ta bashi amsa da alhamdulillah. Sai dan shiru can uwar ta ce, ashe ka dawo ban sani ba. Yace eh inna, ai kwanan mu biyu da dawowa ma. Wani ƙwallo ta mishi bayan Abdul yau kusan kwana 5 kenan da ya ce min kun haɗu da shi. Zaka ce wai kwanan ka 2 da dawowa ko? Nasir, ko kana son mai da kanka mutumin ƙwarai kuwa? Ka saki matarka ka kuma ƙi ka aure, sai yawon kwasan ƴan mata kake a mota. Baka nan baka can da su ko? Wallahi ka hatara da cutar zamani don yawa gare su. Wallahi ka hatara da cutar zamani don yawa gare su. Ko ba wannan akwai wancan. Duk da ya kai kamar wani mutumin kirki yana cewa, ina ai zan yi ban dai samu wadda tamu ta zo ɗaya ba ne ba har yanzu. Don ina gudun kada a ƙara maimaita irin ta waccan karan ne a zo kuma ba a dace ba. Kai din ma ai ba halin ƙwarai ɗin ke gare ka ba tunda baka iya zama kurum ba. Ga shashayen da ka saka wa kanka dan ban tsammanin ka daina shi zuwa yanzu. Girma dai ya kama ka, in kana wa kanka faɗa ka yi wallahi, ni kuma zan fita ne kada ka zo ka tare ni da surutun banza. Yace inna ina zaki sai da sauke ki inda zaki ban tun daga na shigo ko? Tace da sauri wa a gane da kai a ce ha alfahari nake da irin halinka ina shiga mota da kai da rana haka a cikin gari. Rushi kawai Nasir din ya duk da zancen mahaifiyar nashi ya sosa zuciyar shi. Ya miƙe yana mata a dawo lafiya, ya fita inda ƙannen shi suke ya ba su 10,000 wai su raba dan ya san ko ya ba inna ba karɓa za ta bi dan ta ce kuɗin da yake da ƙwaya ne ita ba ta ci. Daidai so ya faɗa mata matar shi da suka rabu ƙazafi take mashi, amma inna ta ƙi yarda ta bashi gaskiya. Abu dai ta san yana musu shine biyan kuɗin wuta da ruwan famfon gidan nasu tun bayan da mahaifin nasu ya rasu. Wannan kenan.
Ranar da matan gidan suka samu labarin tafiyar da Sadauki zai zuwa ƙasan waje, sun yi ta zuba baƙar magana kamar tashin hankali. Inda suke cewa lallai mace bata san ciwon kanta ba da za ta yadda ta bar shi fita zuwa wani guri wai ƙwallon ƙafa. Ita kuma Mama Asiya cewa ta sai dai a kare da hakan a lalace wai wasan ƙwallo don tambaɗewa kawai. Kuma sai ta samu mai gidansu da zancen cewa wai da gaske ne zancen da ta ji yara suna faɗin Sadauki zai fita waje wasan bal. Ya ce da gaske ne mana, akwai illa ne ga hakan ko yaya? Ta ce haba Alhaji, yanzu kamar ka da kimar ka da darajar ka za a ce wai ɗanka ne ke wannan abin. Shi ƙwallon ƙafan kuma yanzu mugun abu ne ya zama. Da na bar shi nan zaune gida yana tambaɗewa, ai gara da san ya kama wani abun yin ko. Ta ce amma gaskiya Alhaji ke ya fa isa haka na Rakiya, don na san abin da nake yi sarai wallahi, don haka na faɗa miki da yarda na zai tafi. Tab idan ashe akwai ta a gidan nan kenan, don sunanka bai lalace yanzu ba, yanzu ake shirin yin ta. Ta fito fu daga ɗakin tana zuba baƙaƙen maganganu ita kaɗai har zuwa ɗakin ta. Ba su haƙura ba sai washe gari kuma suka ƙara tayar da zancen. Lokacin da suke hayaniya Kubra tana kusa sai cewa ta yi, me a cikin wasan kuma? Ai wannan idan Allah ya saka mishi hannu sai kiga an take ita akai. A wasan ƙwallon ko a shaye-shaye wannan dai kawai an ƙara tura shi ne je ƙara yin kos kan shaye-shayen shi kawai. Ni kawai wallahi idan ya dawo na ga ya ƙara hauka cewa sai dai na bar masa gidan shi da uwar shi kawai, don dama haka suke so. Allah dai ya shirya mana shi, amma ai ba kai wa dan wani mugun fata mugun abu ya same shi ba. Da ya same shi da farko ni ne masa fata ko me kada fa mace ta daure da raina, ina ji ina gani. Ni yanzu ma gani nake kamar ya koma ga shaye-shaye shi ne, don koyaushe yana gida kwance kamar malalaci sai aukin barci kawai. Duk a kunnen Maryam da ke zaune a falon su suke hira, suke wannan hiran. Da da ne kafin Maji ta hore su akan rashin kunya da ta ba su amsa daidai da maganar su. Sai ta dawo ɗaki take faɗa Maji abin da ta ji suna faɗi kan tafiyar na Sadauki. Maji ta ce Allah ya sauƙa, Allah ya fi su, ni ban da wa ɗan kowa mugun nufi ba, ban kuma nufi da kowa da mugun nufi ba. Amira ta ce ai ba za su so su ga ya zama abin ƙwarai ba tunda ba haka suke son ganin shi ba dama. Ke ku bar wannan magana, duk ma abin da suke nufi ni dai ga Allah na dogara. Sai lokacin Bintu da bata fiya shiga maganganun su ba ta saka baki ta ce ai in ba abin mutum ba ba mai son ya ga nashi ya lalace, su dai su yi mashi fatan alkhairi kawai. Ke kika san wannan, amma ai su ba su sani ba, sun fi son koyaushe su gan shi a haka nan, in ji Amira. Amma Maji kafin ya tafi ɗaki suka amma sauka Alƙur'ani mai girma domin Allah ya kare shi a can, in ji Bintu. Ina da niyyar yin hakan, sai dai ban san wanda zan sa ya min ba tunda ba ga Hajiyar Masa ba. Maji Amira ta ce mata da sauri. Lallai fa haka za a yi, zan mata magana da ta san yadda za ta samu da Allah a samu a yi masa ɗin. Amira ta ce ashe su ma wai har sun farga da yawan barcin shi da yake yawan yi a kwanakin nan. Ba sa ido ba ne duk abin mutum da yake yi. Idon sa yana akai kamar wasu ma.